Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Fuska Uku, kashi na 24, wanda marubuciya Samina Aliyu ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Dariya Zalla TV domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Tana nan zaune Siraj ya shigo yana gyara hannun rigarsa. Take ta tsuke fuska ba tare da ta dube shi ba. Murmusawa ya kana ya zauna gefenta. Ya ɗauki fork yana shan yankakkiyar kankanar da aka kawo mata. Lokaci guda yake faɗin, ya suka bar ki ke kaɗai, ina Nana Asma'u? Ba tare da ta dube shi ba ta ce, sun je sallah. Siraj ya kuma dubanta kana ya ce, yaya baki bi su sallah ba? Harara ta galla masa ba tare da ta ce komai ba ta turo baki. Siraj ya kuma murmusawa da gefen bakinsa kana ya ce, ko dai baki yi ne? Ya ƙarashe yana kuma ɗaukar wata kankanar haɗi da kaiwa bakinsa. Cike da masifa take dubansa kafin ta ce, ai ka san ni arniya ce. Wannan karon murmushi mai sauti ya ɗan yi haɗi da buɗe hannayen shi ya ce, a'a ni ban ce ba, na san yanayi ne ya sa baki. To ki gaya min, kin sanar da su amma wace ce ke? Kin san ya kamata ku saba kafin ki shigo gidan, ya buɗe bakinki. Ya ƙarashe yana miƙa mata firij ɗin da ke kan fork ɗin. Kallonsa kawai kurum ta yaɗi da girgiza kai don dariya ya so ya bata. Daidai lokacin Nana Hafsat ta sako kai cikin falon. Wani irin bugu da ƙirjinta ya yi ganin yadda Siraj da Aziza ke murmushi wa juna tamkar masoyan asali. Cikin sauri ta katse su ta buɗe murya tana faɗin, uncle, ashe dai kana gida. Ta ƙarashe tana shigowa ɗakin cikin falon. Murmushi Siraj ya saka mata kana ya ce, Nana Hafsat sweetheart, ƙaraso mana. Takowa take tana watsawa Aziza wani irin mugun kallo, yayin da Aziza ma take binta da kallon raini. Me wannan matar take yi mana a cikin gida? Ta faɗi tana ƙarasowa kusa da Siraj. Miƙewa Siraj yana duban ta kana ya ce, Nana Hafsat, Aziza baƙuwa ta ce. Lokaci guda ta shiga hura hanci tana duban sa kana ta ce, ai na je kamfani neman ka aka ce min kun fita. Sannan na bi bayan ka sai na ga hotel kuka nufa uncle. So uncle, ka gaya min, wai me wannan matar take sa ka kai ni? Ta yi wannan tambayar tana zazzara idanu tamkar wacce za ta rufe shi da duka. Duban mamaki kawai Siraj yake mata kana ya ce, kasa yarda wai ɗiyarsa ce yake masa irin wannan tuhumar. Aziza kam saboda tsaban mamaki ta kasa furta komai, ƙarara take hango soyayyar Siraj a cikin idanun Nana Hafsat. Lokaci guda Siraj ya kamo hannunta ya shiga janyo ta suka nufi ƙofa yana mai faɗin, ina son magana da ke. Harara ta watsa wa Aziza tana biye da shi kana ta ce, yes uncle. Suna fita harabar gidan ya kafe ta da idanu cikin tsananin fushi da ɓacin rai ya soma faɗin, me yake damun ki ne Nana Hafsat? Saboda me kike haka? Ni fa na fara gajiya da wannan ɗabi'un naki, kina ji na? Dan na sake miki ba yana nufin na baki ƙofa ba ne da za ki raina ni. Ki san irin kalaman da za su riƙa zuwa harshenki, musamman ma a gaban mutane. Ya ƙarashe idanuwansa sun firfito waje. Ita ma cikin tsananin fushi take faɗin, amma uncle, ta ya za a yi na ƙyale waccan yarinyar ta dinga bin ka? Son ka fa take yi, saboda me? Ka fa buɗe idonka, ya kamata ka kula. Girgiza kai kawai yake yana duban ta cike da mamaki kana ya ce, to sai me laifi a ciki? Laifi ne idan tana so na? So nawa zan gaya miki? Aziza sakatariya ta ce, menene kuma? Menene kuma za ki bi mu a hotel? Na je ganin wasu abokan aiki ne. Idanunta ne suka ɗan yi raurau kana ta ce, amma uncle.
Ina ƙoƙarin baka kariya ne fa. Uncle, Nadiya bata jima da rasuwa ba. Ina tsoron ka sake faɗawa relationship da wata. Uncle, ta san matsalarka, ba na son ganin ka cikin ƙunci, ina son ka sosai. Abin yana min ciwo. Ta ƙarashe tamkar mai shirin yin kuka. Ƙarasowa ya ɗan riƙo hannunta kana ya ce, na fahimce ki. Amma ya kamata ni ma ki tambaye ni, ki kuma fahimce ni, ta ya zan iya rayuwa a cikin wannan yanayin? Bai kai aya ba ta yi saurin katse shi da faɗin, da ni mana za ka iya rayuwa, ai kana tare da ni, na maka alƙawari. Ta ƙarashe tana shafa fuskar shi, hawaye na gangaro mata. Tunda Siraj yake da Nana Hafsat bai taɓa jin jikinsa ya yi sanyi da lamarinta irin na yau ba. Gabansa sai dukan tara tara yake, cikin sauri ya zame hannayenta daga fuskar shi kana ya ce, mu je ciki. Cikin sauri ta riƙo hannun shi tana share fuskarta, suka komo cikin falon. Suna tafe wayar Siraj ta soma ƙara. Cikin sauri ya cire hannunsa daga cikin hannun Nana Hafsat ya koma wajen yana amsa wayar. Haka tana komowa cikin falon ta hangi 'yan gidan gaba ɗaya, sai nan nan da Aziza suke, babu kamar amma, wacce tuna Aziza ta shige zuciyarta. Nana Asma'u kuwa sai janta da fira take yi, ai yana ba su dariya, da alama suna jin daɗin firar nasu. Aziza kwa sauraron su kawai take, amma hankalinta na wajen su Siraj da Nana Hafsat, wanda har yanzu bata ga shigowarsu ba tun da suka fice. Ita kam ta soma razana, kar dai Siraj neman 'yar tasa ta cikin 'yar tasa yake yi, subhanallah, ba ta fatan hakan ya taɓa kasancewa yanayin yadda ta ga shaƙuwarsu. Uncle ɗina mutum ne mai mutunci, ina mai tabbatar miki da zai kula da ke fiye da tunaninki. Nana Asma'u ta faɗi murmushi fal saman fuskarta. Aziza kuwa murmushin take yi ita ma ganin yadda suka zata Siraj masoyinta ne, kana ta ce a'a ai. Isowar Nana Hafsat ya katse mata maganar nata. Ce muku ta yi ta budurwarsa ce? Sakatariyarsa ce fa. Haka Uncle yana hanya ne kawai ta biyo da sunan shi yasa suka tsaya. Don na je ofis ban same shi ba shi ne ya biyo gida. Ya biyo ni ne nan don ya bani saƙona. Ta maido da dubanta ga Aziza tana mata wani murmushi. Na fi ki iya bariki, kana ta ce. Da gaske nake? Murmusawa Aziza ta yi kana tana dubanta, sai dai kafin ta samu zarafin magana Ayya ta katse ta da faɗin, saboda ke ba kya gane abubuwa ba, idan namiji na ba da kulawa irin haka soyayya ce. Ɗiyata ki taimake mu, ki kora mana aljanar da ta aure Siraja kin ji, mutum ya girma ya girme har yana neman zama tuzuru. Kan Azizar ƙasa tana kuma janyo mayafi tana rufe fuskarta, take murmusawa kana ta ce, Ayya ban san gidan nan zai kawo ni ba, don da ban yarda ba ma, mu al'adarmu budurwa ba ta bin saurayi gidansu kafin a yi aure, ko da gaisuwa ce sai ta kama dole. Ayya ta kuma murmusawa cike da jin daɗi don ta ga irin kallon da Aziza da Nana H ke watsawa juna. Ta san tabbas wannan yarinyar ita za ta yi musu maganin Hafsatu, kana ta ce, kai amma al'adar ku abin burgewa. Ba kamar irin ta wagga gida ba da aka ara al'adar Yahuda aka yafa. Tamkar ta ƙarasa ta shaƙe Aziza da Ayya haka take ji. Sai hura hanci take tana bin su da mugun kallo. Kasa ci gaba da tsayuwa ta yi a falon cikin tsananin ƙuna da ƙirjinta ke mata ta fice. Nana Asma'u kuwa daɗi ne ya kuma cika zuciyarta jin Aziza budurwar Uncle Siraj ce, tunda maganganun Aziza hannunka mai sanda take yi. Nana Hafsat na fitowa ta hangi Amma da Siraj suna magana can ƙofar bayan falo. Cikin sauri ta lallaɓa ta ƙarasa kusa da wajen. Haɗi da kasa kunnuwa tana sauraron komai, amma ta ci gaba da faɗin, amma su waye iyayenta? Siraj ya ɗan murmusa kana ya ce marainiya ce amma ba ta da kowa a nan sai mijin 'yar uwarta.
Da ke zaune da yaransa ta rasa kowa nata a Maiduguri. Cike da tausayawa amma ta ce, "Allah sarki, ga ta yarinya ce sosai, kuma da alama tana da hankali." Siraj kuma murmusawa yana jinjina kai kana ya ce, "Aziza na da hankali sosai, amma ba na son na bayyana abin da ke tsakaninmu ma jama'a tun da yanzu kin san matsalata." Jinjina kai amma ta yi kana ta ce, "Gaskiya ne, ka yi gaskiya Siraj, har yanzu maƙaryaci mayaudarin yaron nan bai bayyana ba ko?" Siraj ya ɗan shafi kansa kana ya ce, "Wai Lamiɗo?" Amma ta jinjina kai ta ce, "Waye in ban da shi?" Siraj ya ɗan furzar da iska kana ya ce, "Har yanzu ni ban gan shi ba, amma ba ni da wata alaƙa da shi ai, don ko ya dawo ba zan bar shi ya ci gaba da aiki a kamfaninmu ba. Hakan ya fi mana, na san Lamiɗo ba zai bayyana kansa nan kusa ba. Haka yake min ko a makaranta, muddin ya min laifi to shi yake ɗauke ƙafa daga wajena. Sannan alhamdulillah Nana Asma'u ta watsar da sha'aninsa. Ba ta bari abin ya shafe ta ba." Amma ta jinjina kai kana ta ce, "Haka ne Siraj, bari na ƙarasa ciki mu gaisa sosai da surukar tawa." Siraj ya kuma murmusawa kana ya ce, "To amma." Lokaci guda amma ta shige ciki ta ƙofar baya yayin da Siraj ya nufi sashensa don canja kayan jikinsa zuwa masu sauƙi. Nana Hafsat da ke ta matsa hawaye cikin sauri ta take masa baya. Yana ƙoƙarin zame rigar jikinsa Nana Hafsat ta banko ƙofar ta shigo. Cike da mamaki ya riƙe rigar a hannu yana dubanta. Cike da tsananin mamaki yake furta, "Ke lafiyarki? Wai me ke damunki?" Wani kuka ya kuma taso mata jin irin kalaman da yanzu Uncle ke mata, wanda sam a baya baya mata irinsu. Cikin kukan take faɗin, "Uncle, ai na ji ka yanzu yanzun nan. Uncle, ka ji yadda kake min magana ko? Tun kafin ka aure ta, ta raba mu da kai. Tabbas wannan abin yana damuna kuma ka min ƙarya, ka ce min ba budurwarka ba ce. Na ji ka yanzu kana gaya amma, Uncle, har ka fara ɓoye min abubuwa," ta ƙarashe cikin tsananin muryar kuka. Zura rigarsa Siraj ya yi kafin ya tako dab da ita cikin muryar kwantar da hankali ya soma magana. "Wai menene ne? Ba na hana ki sauraron maganar da babu ruwanki ba. Tun da kin ji, to shi kenan, eh, ina son Aziza, ina son ta sosai. Kuma ba ina mata son da ban taɓa yi wa kowa ba, kuma ina fatan ta zamto abokiyar rayuwata." Girgiza kai Nana Hafsat take cikin rashin yarda da abin da kunnuwanta ke jiyo mata, kana ta ce, "Uncle, kana sa rayuwarta ne fa a cikin matsala. Kar ka sake ka aure ta. Uncle, kar ka mance irin ibtila'in da suka faru a baya. Uncle, kana son ka sa ta ne a cikin matsala." Ta ƙarashe tana girgiza kai, hawaye na ci gaba da zubo mata. Zina ce ta faɗo zuciyar Siraj da abin da suka aikata shekaru 4 baya shi da abokanansa, wanda sam bai son tunowa. Cikin sauri ya binciko hannun Nana Hafsat yana mata wani irin mugun kallo. Da idanunsa da suka sauya launi yake faɗin, "Kar na sake jin maganar makamanciyar haka daga bakinki. Ba ke ce za ki yanke min abin da zan yi ba, don haka ki fita daga nan." Ya ƙara shi yana fitar da ita daga ɗakin da ƙarfinsa. Mamaki ya kuma cika Nana Hafsat. Mamaki ne ya cika Nana Hafsat, da gaske ita Uncle ke yi wa haka a kan mace. Macen ma wata shashasha kucaka irin Aziza. Lallai idan bata yi da gaske ba tana gab da rasa Uncle Siraj ɗinta. Bata koma cikin gidan ba ta wuce gadin, zuciyarta na ci gaba da mata ƙuna. Tana tunanin hanyar da za ta ɓullo wa lamarin. Siraj kuwa dafe kansa yayi yana tuno yadda ya tilasta wa Zinat auren shi. Ya yi amfani da ƙarfin dukiyar shi da ikonsa, ya tilasta wa mahaifin Zinat aura masa Zinat. Zinat ba ta son shi haka ya aure ta, amma babu shakka saurayin da take so shi ya yi ajalinta tunda shi suka tadda da ita, shi kuma saurayin sun kashe shi ba tare da bincike ba.
Wannan dalilin ba zai taɓa barin Siraj ya huta ba idan ya tuna ran saurayin Zinat da suka ɗauka shi da abokanansa. Amma tabbas idan ba saurayin ne ya kashe Zinat ba fa? Take wani ɓangare na zuciyar shi ya sa ba sa amsa. Ba ku da laifi ba, fansa ran matarka ka ɗauka. A hankali ya furzar da iska kafin ya shirya cikin ƙananan kaya ya nufi sashen Amma, yadda ya samu gaba ɗaya sun saka Aziza a tsakiya. Kowa na nan nan da ita. Da alama ita ma tana jin daɗin su. Ta ɗan saki jiki da su. Murmushi Siraj ya yi saki, soyayyar Aziza na ratsa ɓargo da tsokar jikin shi. Jikinta ne ya bata Siraj yana bakin ƙofa. Aiko tana ɗagowa kai ta hange shi cikin shigarsa. Cikin shigar da bata taɓa ganin shi da shi ba, ƙananan kaya ne, kyakkyawan murmushi a saman fuskar shi. Kullum cikin suit take ganin shi. Yau kuma gashi ya saka ƙananan kaya, sai ya yi mata kyau sosai, ƙuruciyarsa ta fito ba kamar yadda suit ɗin ke mai da shi babban mutum ba. Ɗaga mata hannu ya yi da kashe mata ido, sam bata kula da Nana Asma'u da ke faman zuba a gefenta ba. Sai a sannan Nana Asma'u take dubanta ga ta kai dubanta ga ƙofa ta ga Uncle Siraj tsaye yana sakarwa Aziza murmushi. Murmusawa Nana Asma'u ta yi, salon soyayyarsu na burge ta. Sallama ya shigo falon ai yana faman masa tsiya, ya wani sai wani shashshanyewa yake. Wajejen ƙarfe 5 Siraj ya umarci Aziza da ta tashi ya kai ta gida. Nana Asma'u kan bata ma so tafiyar Aziza ba. Don wani ƙawance yake shirin shiga tsakaninsu. Amma kuwa shopping bag babba ta saka wa Aziza atamfa super da leshi mai kyawun gaske, haɗi da turare Arab Oud mai kyau da tsada. Sam Aziza ta ƙi amsa sai da Siraj ya amsa ya ce zai ba ta a mota. Dole ta yi wa Amma godiya kafin ta yi musu sallama suka fice. Har bakin ƙofa Nana Asma'u da Ayya suka raka Aziza. Ayya bata daina yi wa Siraj tsiya ba tana faɗin, haka mijin naki yake kamar mai juju, shi kaɗai ya yi ta ɓata rai. Allah ya sa ke dai ba haka ake miki ba. Murmushi kawai Aziza ke yi yayin da Siraj ke raka Ayya da mugun kallo. Matar sosai ta takura rayuwarsa, shi bai so ma ta sake da Aziza ba. Nana Hafsat kam daga yadda take zaune ta hange su, lokaci guda ta ji kuka na kuma zuwa mata. Take ta soma baiwa kanta ƙarfin gwiwa, ke fa kina da ƙarfi, jaruma ce ke Nana Hafsat. Bata kai aya ba kukan ya kuma zuwa mata, ganin Siraj da kansa ya buɗe wa Aziza ƙofa. Lokaci guda ta ci gaba da faɗin, to shi kenan. Aziza ke ce ta gaba, na miki alƙawari. Tana faɗin haka ta sa kai ta wuce cikin gida, haɗi da faɗawa ɗakinta ta kulle gaba ɗaya. Yaya kika ga surukan naki? Ya faɗi yake yana sharan kwana. Ɗan kallonsa ta yi haɗi da kau da kanta ga duban windo kana ta ce, gaskiya suna da mutunci, guda ɗaya ce dai ba ta yo halinsu ba, ina tunanin halinka ta yi, don ita ma ta iya wulaƙanta mutane, ga ta da kishin tsiya. Ɗan dubanta ya yi gajeren murmushi saman fuskarsa haɗi da girgiza kai kana ya maida dubansa ga kwalta ya ce, eh, tabbas ni mugu ne, sai me? Taɓa baki ta kuma yi ba tare da ta ce komai ba. Siraj ya ci gaba da faɗin, haka Nana Hafsat take, musamman ma a kaina, saboda ban san wani uba ba sai ni. Shaƙuwata da ita tun tana ƙarama da ya samo asali, tunda take gani, kamar idan na yi aure matar da na aura, ita ce za ta sace ni, ta sace musu farin ciki na daina kula da su. Amma tana da kirki sosai ita ma, na tabbata nan gaba za ku sake wa juna. Cikin sauri ta shiga girgiza kai kana ta ce no, ba na jin zan iya zama da ita. Ba tare da ya dube ta ba murya cike da umarni ya ce, ai ya zama dole, saboda 'yar lelen mijinki ce. Girgiza kai kawai Aziza ta yi kana ta ce, ka daina yaudarar kanka, ni ba matarka ba ce. Murmushi ya kuma yi kana ya ce, ai nan gaba na ce. Girgiza kai kawai ta yi ta soma sabo.
Ta soma saboda halin Siraj. Lokaci guda ta soma juya maganganunsa a kanta. Nana Hafsat ba ta so ya yi aure, ba ta son ganinsa da mace. Tabbas akwai wani ɓoyayyen al'amari da ya shiga duhu. Ta yi nisa duniyar tunani sanda ta ji muryarsa yana faɗin, "Ai mun zo." Sai a sannan ta kula, har sun iso. Siraj ya iya falfala gudu a mota, sam bai ganin nisan unguwannin Abuja. Hannu ta sa za ta buɗe murfin motar kafin ta ji Siraj ya kira sunanta. Jiyowa ta yi tana duban sa yadda ya kafe ta da madaidaitun idanunsa masu yalwar suma. Gabanta ya wani irin faɗuwa, lokaci guda ta sauke idanunta ƙasa. Murmushi Siraj ya yi don abin da yake son gani kenan. Alamar tana jin wani abu a kan shi. Shopping bag ɗin da Amma ta bata ta miƙa ya sauko kana ya miƙa mata. Ɗan kallonsa ta yi haɗi da maƙale kafaɗa. "Why?" ya furta yana dubanta. Kamar da Amma kayanta barista zai yi faɗa. Siraj ya ɗan gyara zamansa kana ya ce, "Ba zai yi faɗa ba, saboda nan ba da daɗewa ba zan faɗa mishi abin da ke tsakaninmu. Idan ba ki karɓa ba amma za ta yi fushi, ki karɓa kin ji? Shaiɗan ne mai mai da kyauta." Ɗago idanuwa ta yi tana duban shi. Daga murmushi sannan a fuskar shi, a hankali ta miƙa hannunta ta karɓa ta ce, "Na gode sir." Har ta fice daga motar Siraj bai bar wajen ba, sai da ta isa ƙofar gidan ta jiyo muryarsa yana faɗin, "Ban da latti, sannan ki tabbata kin haɗa min kofi kafin na zo." Murguɗa masa baki ta yi kana ta ce, ta ɗaga kai kawai ta wuce. Ya raka ta da kallo, murmushi mai bayyana haƙwara saman fuskar shi. Kana ya ɗan buɗe murya ganin ta buɗe gate za ta shige ya ce, "See you tomorrow." Bata amsa ba sai ɗaga masa hannu da ta yi, haɗi da sakar masa murmushin yaƙi. A hankali ya furta, "I love you," kafin ya tada motarsa ya bar wajen. Cak Aziza ta tsaya jiyo sautinsu da ta yi suna magana cikin faɗa. Nasar ya ci gaba da faɗin, "Saboda son kanka kana neman jefa rayuwar ƙanwarka cikin garari kan wani banzan fansa da za ka ɗauka, baka damu da meye Siraj zai aikata a kan ƙanwarka ba." Cikin tsananin ɗaga murya da huci Junaid yake faɗin, "Ka rufe min baki, ka daina ɗaga min murya kuma, wa ya gaya maka? In ba za ka taimake ni ba sai ka yi tunanin za ka shiga rayuwarmu ni da ƙanwata. To, tabbas na san me nake yi, Aziza ‘yar uwata ce, kuma na san ta sosai, na san ba za ta taɓa yin abin da kake faɗi ba. Na raine ta ne cikin tarbiyya, na san abin da za ta yi, na san wanda ba za ta yi ba. Na faɗa maka ka ajiye kishinka a gefe, don ni na saka Aziza ta yi wasa da wancan shashashan, ba wai ta fara soyayya da shi ba." Ya ƙarashe yana tsananin huci. Jinjina kai Nasar yake, shi ma ɗin huci yake, kana ya ce, "To shi kenan na ji, amma ka sani ina son Aziza kuma so da zuciya ɗaya. Ba zan iya tsaya ina kallon rayuwarta ta ɓaci ba saboda wata banzar fansarka. Zan ci gaba da kare ta ko da da rayuwata ce." Yana ida faɗin haka ne ya kai ya fice daga ɗakin yana huci. Aziza da ke laɓe a bakin ƙofa, kuka ne ya taso mata sosai. Tabbas Siraj na tsananin buƙatar ta. Ta lura wani ne mai laifin yake ɓuya a bayansa. Kafin yayanta ya cimma burin fansarsa kan Siraj, dole ta yi iyaka ƙoƙarinta wajen kuɓutar da shi. Lokaci guda ta wuce ɗakinta, ba ta ma bari sun san ta dawo gidan ba. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna Fuska Uku, wanda marubuciya Samina Aliyu ta rubuta. Ku ci gaba da danna mana subscribe domin kasancewa da mu a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum, Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.